Katsina taka ce. Haka. To. Katsina taka ce idan Allah ya yi ka samu.
Lado Rabbu zai baka.
Don masu baƙin ciki su ta idan Allahu ya fi su.
Katsina kai muka ɗauka.
Ya ana wata ga wata, gwani ɗaya ya sauka sun ruga.
Lado Rabbu zai baka.
Sun lura da Yakubunmu shi ne zaɓinmu mun ɗauka.
Katsina kai muka ɗauka.
A Katsina an mu baya da marke aka fida.
Lado Rabbu zai baka.
Shi ne gwarzon da za ya share mu duka kukanmu.
Katsina kai muka ɗauka.
Sakamakon mulkin jam'iyyar APC, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ba jam'iyyar PDP nasara, Allah ka taimaki jam'iyyar PDP. PDP, PDP, PDP! Nigeria, Nigeria! Kaduna State, Kaduna State, Kaduna Zone, Kaduna Zone! Ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar dokoki. To jama'a, mutane, yadda kuka tattara a wannan gurin lafiya, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ka mai da kowa gidan yi lafiya. Allah Ubangiji ka taimaki PDP, Allah ka taimaki jam'iyyar PDP, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu rinjaye. Allah Ubangiji ka amince mana mutum ya zaɓuɓɓuka tun da kan ɗan takarar shugaban ƙasa zuwa na gwamna, zuwa ɗan majalisa, zuwa sanata, zuwa House of Rep, zuwa ɗan majalisar jiha. Yadda kuka tattara cikin amincin Allah, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidan cikin amincin Allah.
Shi nufin shi kullum ya ga cewa hankalin ka kwance. Ka zamo cikakken mutum ba wani kauce-kauce. Ka san kana da kima.
Daga Lado sai Lado. Abokan APC ƙasa. Jam'iyyar APC ƙasa. A kai mutuwar ƙwarya a sama. Na farkon 12 wata gama. Murtala da masu kuma. Mataimakar APC ƙasa. A matau PDP sama.
Katsina taka ce idan Allah ya yi ka samu.
Lado Rabbu zai baka.
Don masu baƙin ciki su ta idan Allahu ya fi su.
Katsina kai muka ɗauka.
Ya ana wata ga wata, gwani ɗaya ya sauka sun ruga.
Lado Rabbu zai baka.
Sun lura da Yakubunmu shi ne zaɓinmu mun ɗauka.
Katsina kai muka ɗauka.
A Katsina an mu baya da marke aka fida.
Lado Rabbu zai baka.
Shi ne gwarzon da za ya share mu duka.
In ana ƙasar Inyamurai, idan ana yin buki, za ku ga irin abubuwan da ake cewa masquerade, dodo, ƙanana su zo su yi rawa su tafi ɗaya, amma da manya sai kowane ya ɓace. To mun je mai ƙananan hukumomi da yawa da mesa ta mai haɗiya. Katsina ita ce mesa mai haɗiya, domin a cikin garin Katsina local government huɗu ce. Local government huɗu ke akwai a Katsina. Saboda haka ba campaign za mu muku ba, abun da kawai za mu gaya muku shine daga yanzu saura kwana 3. Saura kwana 3. So muke ran Asabar kamar yanzu mun tada APC aiki. Ran Asabar kamar yanzu mun gwada ma APC hanyar za su bi. Na tabbatar cewa za ku iya. Kwana 14 bayan wannan, ran 11 ga watan Maris, kamar yanzu mun gwada ma wa'anda ke kan gajeru, mun gwada masa yadda su dogaye masu kwankwada sun san inda su.
A cikin ƙananan hukumomi 34 muka zagaya domin yaƙin neman zaɓe. Mun ma Allah godiya da ya kawo mu lafiya kuma muka yi dukkan sauran nan lafiya.
Ba tare da samun wata matsala ba kowace iri. Kuma mune ma ɗimbin magoya bayan mu godiya a madadin dukkan 'yan takarar nan, tun daga ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar da mataimakin shi, da ɗan takarar gwamna da mataimakin shi, da 'yan takararmu na sanar guda uku, da na majalisar tarayya guda 15, da kuma na majalisar jiha 34. Mai dukkan ɗimbin magoya bayanmu godiya a faɗin jihar Katsina, tun daga inda muka fara Ɓaure har ya zuwa Katsina yanzu. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah saka musu da alheri, kuma Allah ya ba su ikon jajircewa ranar zaɓe a tabbatar da an zaɓi PDP. Kuma idan aka zaɓi shugabannin nan, muna addu'a Allah Ubangiji ya ba su ikon yin fiye da abin da ake zaton su da shi na alheri, a samu dawwamin zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali, a samu ƙaruwar arziki, matasa su samu abin yi, a inganta ilimi, a inganta lafiya, a inganta dukkan al'amari na rayuwa. Allah ya yi jagora, ya kasance jama'a sun ce gwamma da aka yi. A gurguje, ba mu da lokaci saboda akwai mutane za su tafi wurare nesa, kuma ga zaɓe na matsowa, muna so kowa ya koma gida a ci gaban shirye-shiryen zaɓe. Amma ina so da Allah in yi maganganu akan abubuwa guda uku muhimmai. Na farko dai, ya kamata jama'a su sani cewa zaɓen nan yi kai ne, zaɓen nan jihadi ne, zaɓen nan neman a dawo da zaman lafiya da ƙaruwar arziki ne. Saboda haka dukkan wani abu da ake yi na musgunawa ko na kwaɗaitawa, ana nan ana yi, waɗanda ma ba a kai ƙaramar hukumar su ba za a kai. An ɗebi kuɗinku daga ƙananan hukumomi, naira biliyan 6 da miliyan 600, wato dubu dubu shida da kuma miliyan 600. An sayi shinkafa, an sayi taliya, an sayi atamfa, an sayi taki, kuma an sayi sefa, kuɗin Nijar. Buhari ya hana a raba naira, su sun sayi sefa, za su raba mutanen tun daga Jibiya har babban mutum. To wannan ku gane daga kuɗinku ne. Ana yunwa kafin yanzu, ba a baku abinci ba sai yanzu. Kuma muna da takardar da ta tabbatar daga approval ɗin da aka ba da nan. A da an bi ta hanyar ALGON da wata ƙungiyar ma shugabannin ƙananan hukumomi. Daga baya aka koma aka nemo majalisa wai ta ba da dokar cewa a sayi abinci a raba ana yi, amma shekarun duk baya majalisa ba ta san ana yunwa ba, sai daren zaɓe ta san ana yunwa. To ku karɓi abincin ku ci, ku yi ƙarfi, ku zo ku zaɓi PDP ranar zaɓe. A karɓi taliyar, a karɓi shinkafai, a karɓi makaronin, a karɓi atamfai, a kuma ci, a zo ranar zaɓe a zaɓi mi takin zamani. Shekara 4 ba a ba da takin zamani ba, amma yanzu an sayi takin zamani da kuɗinku, an ce za a je a baku toshiya domin ku zaɓi APC. To ku karɓi takin, amma ku tabbatar da mi an zaɓi PDP. Sannan ana nan ana ba da mukamai. Daga yau za a fara ba da mukamai na wata 3 waɗanda ake so wai su yi amfani da su, musamman a wuraren da mu muka fito, domin a rage mana ƙarfi. Amma sun kasa tunawa cewa lokacin da APC ta ci zaɓe 2015, tana da ko kansila? Babu kansila, babu ciyaman, ba kwamishina, ba gwamna, ba 'yan majalisa, amma ta ci zaɓe 100%. Sai yanzu ake ganin SA na wata 3 wanda ko albashi ma ba zai fara karɓa ba, sannan sun faɗi zaɓe. Yau za a ba shi takarda ko gobe za a yi zaɓe, jibi su faɗi, za a yi zaɓe wata mai tsayawa su faɗi. To yana tabbatar ko albashin ma ba za a ba shi ba. To magana ce ta yaudara. Sannan magana ta ƙarshe, duk ɗan arewa, duk wani wanda ya da shugaba ne, yana kishin mutanen shi, yana kishin Katsina, yana kishin arewa, wallahi in ya ce a zaɓi Tinubu, to.
Bai ma jama'a adalci ba. Tarihin Tinubu, tarihin Tinubu, ku bincika ku ji a arewa. Tarihin Tinubu, sanda yana gwamnan Lagos, shi ya ɗore mu OPC gindi, ta kashe 'yan arewa, ta ƙwace masu dukiyoyi, ta lalata musu tattalin arziki, aka koro waɗanda aka iya korowa, aka ƙwace masu dukoki. Duk wani wanda yake okada, yake wata za a Lega, an san lokacin aka sa OPC suka ƙwace suka kona. Lokacin Tinubu aka yi wannan. Kuma shi ya faɗi da bakin shi, shi bai san Najeriya ɗaya ba, abin da ya sani Najeriya Yarabawa. Sannan sai wani mutum ya zo yanzu dan dai kawai su sun ci sun sha su ce wai a yi Tinubu. To mu duk wanda ya ce mana mai Tinubu san bai ƙaunar mu, bai ƙaunar arewa, bai ƙaunar Katsina, bai ƙaunar arzikinsu, bai ƙaunar mutanenmu da suke sana'a Lagos. Saboda haka kada wani abin ya shiga cikin kunnuwanmu domin wata magana da ake farfaganda ta cewa wai a yi Tinubu, Tinubu ya taimaki Buhari, Tinubu ya to Buhari ma ya ce a zaɓi abin da ya dace. In an ce ya taimaki Buhari, Buharin ya ce a zaɓi wanda ya dace, ko bai faɗi ba? Ko jiya ya faɗa, ya ce kar ku zaɓi yan 419, kar ku zaɓi mayaudara, kar ku zaɓi macuta, ku zaɓi waɗanda kuka tabbatar da sun dace, kuma kowace jam'iyya suke. To sai nan a zo ana rawa, ana rangada, ana wani a zaɓi Tinubu, Tinubu ya Buhari aiki, Tinubu ya wani. PDP, PDP, Najeriya, jihar Katsina, sauran 'yan majalisa. To jama'a, a sani ranar Asabar ne ranar hisabi, ranar da za a yi ma APC hisabi. Duk mai neman zaman lafiya, duk mai neman ƙaruwar arziki, duk mai neman sana'a, duk mai neman ya je ya ci abinci da dukiyar da Allah ba shi, to wallahi ranar Asabar ya tabbatar da za a PDP an tandar APC da ƙasa. Akwai bayan Allah, kun riga kun sani, kullu yaumin mutane shigowa PDP suke yi. To a yau muna da su da yawa, amma saboda ƙwararren lokaci za mu yi magana ne akan 'yan majalisa na tarayya waɗanda suke ci yanzu, amma a cikin jam'iyyar APC suka bari suka dawo PDP, suka bari suka dawo PDP. Akwai ɗan majalisa mai wakiltar Ɓatagarawa, Rimi da Charanchi, Honorable Hamza Dalhatu. Ga shi nan kun ganshi, muna mashi barka da zuwa, muna mashi fata alheri, muna fata Allah Ubangiji ya sa haka shine mafi alheri gare shi da al'umma. Akwai Honorable Salisu Isansi, wanda shi ke wakiltar majalisar ƙaramar hukumar Katsina a majalisar tarayya. Akwai ɗayan Ahmed ɗaya Musafana, shi an karɓe shi a Safana. To akwai su da yawa haka a nan wurin ma. Akwai 'yan takarar gwamnoni na wasu jam'iyya kamar na AA yana nan wurin, akwai 'yan ADC yana nan wurin da shi da mutanen shi, akwai 'yan PRP waɗanda su daga ƙaramar hukuma 23 su ma sun tafo sun shigo wannan hidimar. Wato mun tsara da a nan za a karɓi duk manya-manyan da za a karɓa, amma kamar yadda aka ce, wallahi muna da wani babban uzurin da ya kamata a ce tun ƙarfe 4 ma mun tafi, amma muka haƙura domin wannan. Muna fata yadda ku zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah ya ba ku ikon zaɓar PDP ranar za a yi zaɓe, kuma Allah ya ba mu gagarumin nasara, ya ba mu rinjaye. Abinda muke so, ko 25% kada APC ta ci, ko kashi 25% ɗin nan kada ta ci. A buɗe akwatuna a gaba mu APC ko ƙwara ɗaya. Allah tabbatar mana da alheri.
Wannan alamu ne na hedar PDP ta ci zaɓe. PDP da bata da ko kansila, barantana ciyaman, barantana ɗan majalisa. Yanzu jam'iyyar PDP tana da House of Rep guda huɗu zaɓaɓɓu masu ci.
Tana da sanata zaɓaɓɓe guda ɗaya. Wannan alamu ne na cinye zaɓe. Sabida haka jama'a, ku taɓa waɗannan mutanen. Yau wannan kowa ya san ɗan majalisa ne mai wakiltar Katsina a majalisar tarayya ta Najeriya. Wannan kowa ya san ɗan majalisa ne mai wakiltar Rimi Batagarawa, Alhaji Hamza, yau ya dawo jam'iyyar PDP. Yau kowa ya san Ahmad Ɗayyabu Safana jigo ne a jam'iyyar APC, yau ya cire ya dawo jam'iyyar PDP. Jama'a, to jama'a, alhamdulillah, wannan bayin Allah yanda suka higo cikin amincin Allah, Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya da cinye mulki cikin kwanciyar hankali. PDP! PDP! To alhamdulillah, mun gode Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. PDP! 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 Najeriya! Katsina State! To jama'ar mutanen Katsina Local Government, assalamu alaikum. Kun san dai wannan ɗan taliki kun san shi kuma kun san ni. Wannan ya nuna muku Katsina Local Government tare muke wuri ɗaya. In Allah ya yarda mun gama ɗif, babu sauran APC a Katsina Local Government. Babu sauran APC a Katsina Local Government. Babu sauran APC a Katsina Local Government. In Allah ya yarda. To muna ba ku haƙuri saboda an akasin da aka samu. Mun shirya wannan taro a Kosoro har zuwa 12:30 na dare jiya muna nan ana ta shiri har asuba. Sai da safe aka gaya mana cewa wai an hana mu wannan wurin. Mu kuma mun san inda maganar nan ta hito. To kun san dai aka shirya. Mun shirya za mu je duka ward ward. Mun san kun taru wannan wurin. To mai girma ɗan takarar gwamna yana maku, yana ba ku haƙuri. In Allah ya yarda, abin da za mu taru nan gaba shine an ci zaɓe, za mu zagayo da shi a zo a yi godiya. PDP! PDP!
Bismillahir Rahmanir Rahim. PDP! PDP! Najeriya! Jihar Katsina! Sanatoci! Majalisar Tarayya! Majalisar Jiha! Jama'a, assalamu alaikum. Mun yi ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya amince ya kawo mu wannan muhimmiyar rana. Ranar da muka sadu a wannan ƙaramar hukuma mai albarka domin rufe wannan kamfen. Yau shine local government ta 34. Mun yi kamfen ɗin nan lafiya, mun gama lafiya. Mun yi ma Allah godiya. Sa da wani abu ba zai sa su kasa zuwa ƙasa ba da ikon Allah. Mun zagaye ƙasar nan ko'ina, mun ga irin yadda al'umma suka karrama mu, suka anshe mu hannu biyu. Ina amfani da wannan dama ma al'umma jihar Katsina godiya yadda suka ba mu goyon baya da haɗin kai a zagayen nan da muka yi na yaƙin neman zaɓe. A madadina da dukkan 'yan takara, muna ma dukkan al'ummar jihar Katsina godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. A madadina da dukkan sauran 'yan takara da 'yan tawaga, ina tabbatar ma da al'ummar jihar Katsina ba za mu ci amanar su ba. Za mu tabbatar da cewar al'ummar jihar Katsina sun yi alfahari da wannan tafiya tamu. Kamar yadda kuka sani, mun san irin matsalolin da ke damun al'umma, musamman maganar tsaro, talauci, rashin abin yi, matasa ba abin
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta, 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 maza maza, sai mun ba ta wuta, maza maza, sai mun ba ta wuta. Ita tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan, sai an sake zama.
Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so. Musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su musamman Instagram, WhatsApp da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.